كثيرا.
Ya ce wa nazkuruka, kuma za mu yi ta ambatan ka Allah, mu ce dai ka ce, ka ce kathiran, ba mu da wani abin karatu sai littafin shi ne abuta wa zakirin Allah kathira. Da gaji masu zikirin Allah da yawa mai karanta Alqur'ani duka daga Fatiha nas magana wa to kathiran kenan, ba wanda za a zo yana rawa ba. Allah kare. Suka ce mu ta ambatan ka da yawa Allah, innaka lalle kai Allah kunta ka kasance bina gare mu. Shi da Annabi Haruna din ya ce basira Allah duka na ganin mu. To.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Karanta mana yaro.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Kala daga nan Allah ya karɓa mishi. Ya Allah ya ce kad hakika ba ta wuti ta an baka su'ulaka, duk abin da ka roƙa da harshen naka da ɗan uwan naka ya kawo da komin gab an karɓa maka. Ya Musa, kai Musa, an karɓa maka. Allah karɓa mu addu'o'in mu. Allah ka gafarta mu zunuban mu da kurakuran mu. Allah ka ba mu aljanna firdaus. Allah musulmi maza da mata duk wanda suka riga Allah gafarta musu. Malaman suka yi da magana ƙwarai Allah gafarta musu. Allah ba mu aljanna firdaus. Allah kare mu duniya da lahira. Allah mu samu kamar duniya lahira ba da Alqur'ani. Yace an karɓa maka. Wala yawa.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Kaji wanda bai sani ba ya yi kyau yaro, wanda bai sani ba ke gaya mishi. Kaga ita Maryama alaihi salam ta sani ko ba ta sani ba? Har mala'ika zo wurin ta ce ina neman tsari gare ka, ce ni Allah ya turo. Ita ta sani, amma shi ya sa an yi wannan. Bayan ya karɓa an ce mace duka an yarda. Ya ce to ga wata wanda baka santa ba, Annabi Musa alaihi salam baka santa ba. Kamar dukkan mu nan mu yi aiki, mu yi aiki, mu je aljanna, Allah ya ba mu aljanna, mun santa. Wani daɗi ya wuce wannan? To ka sai ce wala karko hakika mananna alaika mi baiwa ma a kanka ko marratan ukhra, wasu lokuta daban mun muka wata baiwa wancan baka santa, wannan dai ka sani da kai roƙi Allah ka karɓa ba. Akwai wata wadda aka wata baka santa ba. Kaga wa'annan mata uku duk darajar diyansu suka yi magana da mala'iku, suka ga mala'iku. Da Maryama alaihi salam darajar ɗanta Annabi Isa alaihi salam ta yi magana da mala'iku. Mata Annabi Ibrahim alaihi salam darajar ɗiyanta Annabi Isa da Yaqub ta yi magana da mala'iku. Ka gane? Kaga uwa Annabi Musa alaihi salam ita ma an zo an turo mata mala'ika ya mata magana, an mata wahayi. Duka ai musu wahayi, duka darajar ɗiyansu. Shi yasa na ce maka kaga ɗa yana samun daraja da ƙarƙashin baban shi, kuma mahaifi yana samun daraja ƙarƙashin ɗan shi. Duka kowa yana kaji dai Allah ce aba'akum wa abna'akum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Baka san da yake kusa alheri ba. To kaga kowane ne yana samun alheri ta wannan hanyar. Diba Annabi Ibrahim alaihi salam da aka turo shi yayi da uban, uban ya kiya kadai. Tunda aka turo shi annabi, duk annabin da ya zo zuriya Annabi Ibrahim alaihi salam ce. Kuma duka da ka zo Qur'ani ka lura da kyau sai ka ga duka yana daga zuriya Annabi Nuhu alaihi salam. Cikin wa'annan Nuhu ɗin nan ya ɗauko. Ka san dama Allah ya ce akwai da al'umma sai su kaɗan za a ji amma sai su ɗan wuta ne. Eh, to kada da ka zo wa inna min shi'atihi ba ka ya sai ga gano ashe yana cikin duk in ka samu su duka samu suna cikin wanda suka kiya, wanda suka ki Qur'an, suka ki magana Allah. To haka Allah ya bashi wani wannan baiwa. Sai ce to mun baiwa gare ka Annabi Musa marratan ukhra, su lokuta daban. Mu je.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Kaji ta samu mala'ika. Allah ce iz awhayna ila ummika, lokacin da muka yi sako zuwa ga innaka wa Annabi Musa alaihi salam. Kaga shi dai Allah bai nuna ba shin lokacin da aka same shi, shi ma marayan ne mai uba ne? Ni dai gaskiya ban ga wannan ayoyi ba, sai dai bincike ba za ko ka samu. To ba da ka tsara eh wannan dai ni ban, amma dai kadai Allah ya ba mu labarin uwar shi. Amma ai kaga ita Maryam alaihi salam Allah ya gaya mu Annabi Zakariya alaihi salam ma yi rikonta ko ya Annabi Ibrahim ce. Amma kaga shi Annabi Musa alaihi salam Allah bai gaya mu baban shi ba. Kamar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah bai gaya mu baban shi ba. Sai dai wanda malamai suka sa mai suna yawa. Amma shi da ma maraya ne, ko da aka bashi annabta maraya ne shi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, yawa.
Sai Allah ce iz auhayna ila ummika, lokacin da mai sako zuwa ga uwarka, uwa Annabi Musa alaihi salam, ma yuha ko abin da duk aka gaya mata, ni aka ce mata, mu je yaro.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل
Ƙwarai. Ƙwarai.
يأخذه عدو لي وعدو له.
Mu je dai.
وألقيت عليك محبة
Minni wa litusna
ولتصنع على عيني.
To kaji wannan tsohuwa Allah ya ba ta ɗa. Lokacin da Fir'auna duka ya rarraba mutane kabila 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 kabila, duk kabilar da ba tashi ba sai ka koma ƙasarsa za a gani wajen Allah ahal hashiya ya zare kuɗa ya fatu wa yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Ko inna fir'auna ya ce la adami ne yawa. To kaji, to lokacin da kaji ne kabilar ba tashi ba, da ya ji an haihi namiji sai ya yanke. Ba an mai magana akwai wani mai karya shi ba, a'a, kabilanci ne kawai tsakwaro na Fir'auna. Da haka kaji inda kabilanci ya faru. In kana san kabilanci duk da gidan suka ce tsakwaron kabilanci ya faru daga Fir'auna. Dama fir'aunanci ne. Da kaga shi fir'auna, dama akida fir'auna ce. Yawwa. To kaji. To sai ga wannan tsohuwa ta haihi wannan yaro. Ta rasa yadda za ta yi. Tun ta san dai kashe za a yi, kuma ita ba kabilar Fir'auna ba ce. Daga nan Allah sai turo mata mala'ika da yawa yaro, sai Allah ya ce alƙi fi ka gaya mata, ka ce mata ta jewa shi fi tabuta a cikin akwati. Yaro bai buɗe idanu ba, bai san komi ba, ba mai ba shi nono. Da haka mu ma Allah aiki, yarda da Allah, mu tsaya mu Allah. Duk abin da Allah ya ce, alƙawarin Allah gaskiya ne. In dai Allah ya ce ka wuce, ka wuce gab, ba wanda ya sai tare ka. Ka je da yamma wannan shugaban ƙasa ne. Sai ya turo mala'ika ya ce, alƙi fi tabutu, ki je wace akwati. Baka sai filiyan mi, kuma bayan ma akwatin, ki je kaɗai teku ki je waɗannan. Wal yulqi liyam, kuma da kin jewa shi ba, ruwan jeho shi za su. Tare da Allah. Me za ta yi? Kaji wannan da ana karantar da mu yarda da Allah. In dai Allah ya ce muka kaza, to ka riƙe, kakkai wasa. Ba abin da za a yi, kakkai wai ba. In dai Allah ce, kaga da wace muku Qur'ani. Ba da ka muka bi Alqur'ani ba, mi ake? Kaga lafiya garau da farko farko sai a ce, ya ma za ka yi wa'azi ba ƙungiya? Wace ƙungiya gare mu? Kuma duka da yake hukuma duka na duniya sun san menene Qur'ani. Duk masu ilimi. Dukkan su akwai, ka taba ganin hukumar ke jahila? Ha? To sun san komi, suna da labarin komi na mutanen farko. Wa kaga yana ja da maganar Allah? Kana to da sun je sun ja da maganar Allah na duniya na tana zauna. Ka gani. To su kaga Allah da ya ce muku ka, to kaji ita ma da aka ce ki jewa cikin akwati, kuma ki jewa akwatin cikin ruwa, kuma wannan ruwan za su jeho shi bisahil a bakin gehe ko kuma ya huzu. Duka ana gaya mata tsohuwa kamar ta yadda ɗanta, kuma tare da Allah ka san da kai ne sai ka ce kai, makiyana za su ɗauka wanda yaro, ai ya mutu. Ya ce mata ya huzu, wanda za su tsinta shi. Aduwwun li, makiyana ne, makiyan Allah za su tsinta shi. Wa aduwwun lahu, makiyan shi ne kankan. In ma ruwan sun yaddo shi bakin rere, makiyana ne, makiyan shi su za su tsinta shi. Daga nan sai mi? Ba sai mutuwa ba. Tare da Allah, haka ta yi. Haka ta yi, don haka duk abin da za mu yi, mun yarda Allah, duk abin da Allah ce ba gudu ba ja ba wayan baya, ci gaban ka. Amma kana wayan ba shi kenan an buge ka. To mu je yaro. Wa alqaitu ya ce, yanzu duk yake ga Annabi Musa da yana shiru, ya sa an yi haka. Uwa kadai ta sa an yi haka. Ita ma ta kusa ta bayyana shi, Allah ya ɗarme zuciyarta. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma ni na jefa an kanka Annabi Musa soyayya daga gare ni ke san ka. In ba san Allah ba yaya? Galibi yaro bai buɗe idanu ba, jariri ne. An je sa cikin akwati, an jefa cikin ruwa. Sai mi? To madalla. To aka yi haka ɗin kuma mu je yaro.
Wala tusna kuma domin kadai a ta shayar da kai ala aini ina kallo. Fir'auna ya biya kuɗi aka shayar da Annabi Musa alaihi salam. Duka ya ƙi kama nonon kowa. Ka ji tsari duka na Allah. Sai da ta turo ƴar uwar tana iya ta ce kusi ba basarat bihi, ba basarat bihi min junubin. Tana kallon da mace da aka kawo, Allah to haramna alai marada amin qabl. Mun hana mai kama nonon kowa. Dukkan aka duk mace da aka kawo bai kama nonon. Sai ƴar uwar ta ce kuna zai gwada muku mutane wasu gida su sha muku, aka ce kilo da zawa can ya kama nonon tsohuwa. Tunda ita tsohuwar da ta gani ya ƙi shan nonon mata so mata ce ɗana ne, ɗana ne. Allah ce mun riƙe su ce. Eh, wa in ka la tubdi laula arabtana ala qalbiha. Ta kusa ce ɗana ne kam, Allah ya ɗarbe su ce kam. Shikenan. Kamar wanda ya ce Qur'ani ne da gaskiya. Kaɗan ya ce ka sai akwai Buhari da Musulmi, Allah ya ɗarbe su ce sai ce duk wani littafi ƙarya ne. Duk littafi ba Allah ƙarya ne ba. Ba Allah ya ɗarbe su ce ba kuma ya wuce kenan. To mu je yaro.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله؟
Ƙwarai.
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Ƙwarai.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Allah ya ce mishi duk lokacin da aka yi haka Annabi Musa alaihi salam bai san da an yi wannan ba. Ga dai wanda ya sani an yi. Ya ce istamshi ukhtaka, lokacin da ƴar uwarka tana tahiya. Wata qulu hatta ce hal adullukum, an yi an yi shi a duka Allah ya haƙa kuma Allah ya hada ya kama nonon. Wa haramna alai maradi abin qabl. Ya yi hada kada duk wanda aka dukkan da bai kama nonon. Eh, ba sai an kama nonon ba za a shayarwa ba. To kaji sai Allah ya ce fata kula tana ce hal adullukum, sai kuna son in nuna muku alaman ya kafulu ya kafulu lahu ko ya kafulu haka ne ko? Eh, alaman ya kafulu haka ne ko? Akan wanda zai shayar muku da shi kuna son nuna muku. Faraja ana ka sai muka bayar da ka ila ummika. Kaga daga nan da yar wata ce a kiro a can aka kiro da zawa ya kama nono sai koma wurin uwa. Ba a magana a kotu. Yanzu kuɗi za a biya ta tsohuwa ta shayar ɗanta. Ba a magana kishi, ka san da zawwa da shi kadai. Fir'auna mata ta ce a'a, wannan yaro sanyin idanu ne da ni da kai, kakka taɓa shi. Akwai ɗan malama ya zama ɗanmu. Eh, yan mu unhwani ko mu ya zama ɗanmu. Shi ke ɗin ita ko mata ya mutu unhwani. Tunda ita ya aljanna ce. Shi kuma Fir'auna ya hallaka. A ita ya mutu unhwani. Saboda ita ba haka sai da Allah ya kawo ta. Duk Qur'ani muka riba babu duka wata mata kafiri wanda Allah ya bayani daga matar Fir'auna. Ko akwai? An mana wani. Kuma ka san da mijinta shugaban kasa ne. Ka san dai ba a magana talauci. Ba a magana komi da komi kam. Amma saboda ce Fir'auna ta ce Allah raba da Fir'auna da duk aikin kai Allah ba ma Fir'auna da an zalimi ka raba da su. Kuma da garin nan ko da Allah ya kashe Fir'auna arman shi ya mutu. Babu ya mutu. Eh, ko ya mutu. Ai Allah mai abin da bai so ke da ka nuna mai ciya. Ha? To bayanin da Allah kaji. Ya ɗauka shi dai ko da ya mutu gwamno ya mutu armanta ya mutu. Ai kaga dai Allah sai da ya kawo cikin Qur'ani kuma tare da masu imani ma. Da rabar Allah mazalan lil ladina amanu imra'atu fir'auna sai da Allah ya kawo ta. Kuma duk duniya ka ji wa kamar yadda ka san Maryam ne, ai da haka ne muke mu yi ta lura da Qur'ani, mu yi ta karatu ko da yaushe. Ilimin da Allah ya zuba nan ba kaɗan ba ne ba. Kuma duk wannan wa ilimin Allah ne, ba ilimin wani da wani ba ne ba. Duk Qur'ani da kake daga Fatiha da ta duk ka ce kul huwallahu ilimi ne Allah. Kuma kai da kanka ka san ilimin Allah ƙarami ne. Ha? Kul huwa kul ɗin nan wa duk duniya, duk duniya ne ce wanda ya sai kawo ta in ba Allah ba. Kaɗan ce. To da haka musan ilimin Allah ya taimake mu ya ba mu alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu alaihim. Haba. Ai ba bai wanda ta wuce wannan. Kuma wannan littafi duk duniya shine na ƙarshe, kuma duk littafin duniya yana cikin Qur'ani. Wannan ai hauka ne ya kama su ke banza. Shi yasa kullum Allah yake gaya mana Yake manzannin Allah suke gai, wala yajrimannakum shana'anu qaumi. Eh, ka san in dai ba ƙiyayyen mutum ba kadai, mutum ya ce Alƙur'ani, ka yi kaɗan ka ce mai kafiri ko ka ce mai ƙalaƙa ko ka ƙi shi. Wanda kana ganin shi kan za ka rungume shi, sai dai ya ce a na gode. Ka san dai ba abun wasa ba ne ba. To amma wai shine kai duk duniya kankan, abin da duk duniya wa da shi ake sallah, wai shine, wai wanda ya ce shine abokin kinka. Allah kare. To da muke yaro. Faraja'naka ila ummika, sai muka maida ka zuwa ga uwarka. Kai ta qarra ainuha ko? Domin kadai idanunta hankalinta ya kwanta. Yawwa. Wala tahzan, ko ba bakin ciki. A kasa dai ba bakin ciki. Yaro ya komo lahiya lau ko ba kashe shi ba. Allah ya ce wa qatalta nafsan, kuma ka kishin kai. Kaga wannan ya san shi. Yanzu an komo mai ga abin da ya sani. Yawa ba Allah. Yanzu an dawo inda ya sani. Eh, wannan ya sani tsam, saboda shi ya bar garin. Wani mutumin Allah na ƙwarai ya zo ce innal mala'a atabarbuka. Ya ka tarka faruji inni laka minan nasihin. To kaji malam, kaji abin da ake so. Kana gani ana bala'i ka ki gai, wallahi duk tare za ku huta. Da mai bala'in da kai duk wa kuɗai ba kuɗai. Ha? Dibi wannan dan uwansa Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan wanda ake dibi mai na kirki na kirkin nan, wa qala kabiru ɗin nan. Ina kirkin shi? Shi ya ce ba ka ce ka kashe su ba, a jefa su rijiya. Aka jefa rijiya, uban yana nan yana ta jin ba daɗi, ya buɗe baki ya ce, "Kai, baba, ga rijiya da muka jefa ɗanka." Daga nan ba su ba shi damar da zai bincika ɗan shi ba. Ya ƙi kankan. Sai da Allah ya tona asirin, sai da uban ya ga ɗan shi. Ba su ji kunya ba. To da haka ana bala'i kan ka ƙyale, wallahi tare da kai duk kan bala'i kuma duk wutar Allah zai sa ku. Ajiyar da bala'i yake. Shi yasa ji Allah cewa ana makirci duci ba kusa ita ce da wurin duci. Ana yi kana kallon ta yanka. Yanka a ni ba a yi ta da ni. Amma ana yin ta da kai, saboda in ana shari'a musulunci tare da kai aka gama aka kashe mutum ɗai ko dubu, nawa za a kashe? To ma kana kai kana hita. To ka ji bala'i. Da in ka ga bala'i, ga ya mutum in ya kiya, kamar wa'azin nan ne. Yanzu wa'azin nan ka ce mutum dole sai ya bi Qur'ani. Amma dukkan mu da muke zaune, kuma duk mun imani da wanda ya mutu ba da Qur'ani ba, mun sunan shi. Yawa. To ka gani. To ba ka kai da ruwanka. Amma in ka ki gaya mishi, lahira kana tsira. Amma ka gaya mai ƙarya ce, kai ɗan Kala Kato ne, ce in ma akwai wani suna gaba ƙara gaya. Eh, a duk dai ne, ai da ma wai da ba, ai baka ji wani malami ba ya ce, ai sun sa abin da muke gai gaskiya ne, dan mai ɓaci. To da rai zai ɓaci ina Qur'ani. Wani suna za ka mana raina? Wani annabi ne ba a ma mugun suna ba? Gaya mana annabin da ya zo ya zama da mutane lahiya. Da ibn shi kashi Muhammad Rasulullah ta suka ya ayyuhal ladzi unzila alaihi zikr. Nuzila alaihi zikr innaka la majnun. Da wai haukan nashi ba suka ce kai law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin. Zo da mala'ika, shi kuma Allah ce na ma nunazzilu malaikata illa bil haqq wa ma kanu idan munzirina. Da mala'ika zo duk mutuwa za a yi. A mala'ika ba a wasa da shi.
Gaskiya.
Eh, dan adam za ka wasa dan uwanka, amma mala'ika yana ce ma Allah kana cewa ka ki ka mutu.
Gaskiya.
Shi ke da ka tai. To ka gani. To dan na zo na cewa Qur'ani ka ce a'a. Ko ka mana sunan ban na ma kula da kai. Aikin banza. Tunda duk dai Qur'ani duk ka ga dai wanda kana bari shi ka san mutu za ka taya. Duk abin da Allah ya mallaka ma. Amma ka ga mutum shi kenan. To da haka shi ma ba a son wani. Ka ji wannan dan uwa, wannan babban da duka su suka ba wannan tsoho wahala. Tun wani da suka zo, kamun su zo da jinin ƙarya kan zo da shi. A baba ga abin da aka yi. Saboda mun ga kana son yaron nan. Muka kulla mai ga yadda aka yi. Har muka ce ma ka ɓace. Ka san dai wanda ya ce ma uban shi ɓatacce annabin Allah. Duk duniya akwai ɓatacce kamar shi. To suka kiya kuma suka yi, suka yi kuma nasara ta ƙi ciwa. To kaga sai aka ƙare da kunya. To da haka dai kaga ana bala'i, mutum duk ka gaya mai. Gaya mai in ya gyara, gyara, bai gyara ba, oho, kai dai ka tsira. Su kuma waɗanda suke yi kankan, su ma sun san ba abin bai da kyau. To shi kenan, to mu je malam. Ya ce farja'naka, muka maida ka ila ummi. Yawwa, sai na ƙara karanta. Faraja'naka ila ummika, muka maida ka uwarka. Ko? Eh, litaqarra ainuha ko? Wala tahzan, domin hankalin ta ya kwanta ba bakin ciki. Wa qatalta nafsan, ka kai kishin kai. Wa najjaynaka minal ghammi, muka tsayar da kai daga wannan bakin ciki. Kaji Allah ya tsayar da shi. Kaji wannan bawan Allah wanda ya rugo ga mai Allah ne. Kuma bawan Allah na mala ya kaji da kyau.
Yana nan har gobe yana tare da Annabi Musa alaihi salam, saboda yana tare da Allah. Imani imani ne. Shine wa aka zo Fir'auna yana cewa kuma in kashe Musa, a ce a taqtulu rajula an yaqula rabbi Allah. Ka ai imani imani ne, bai fasa ba. Eh, duka an buga ce kai yanzu ne mutum ya ce Allah za kashe Fir'auna. Gaya mun duk wanda ya karin imani wannan bawan Allah. Ba wa annabin Allah ba ne ba. Shugaban kasa da gidan shugaban kasa ya yake. Yayye ya buga kan ya ce kai Fir'auna, ya ce ya qabila kumul mulku yawma zahirina fil ard. Yau dai ikon naku ne kakkab a ƙasa. Ya ce Fir'auna ga tambaya ɗaya. Fa man yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Tunda kana da ikon kam, shin in bala'in Allah ya zo mini wa zai taimaka mu? Ai daga nan Fir'auna sai ta kai ma urikum illa ma ara, kaji inda tunanin ƙwaƙwalwa ya zo. Ya ce ma urikum illa ma ara, ni ba nuna ku kuma haka ne na gani ku ki Allah wa ba adikum. To ka gani, to ka ji bawan Allah da ka ji inda imani yake. Shine hoton warko da ya gaya ma Annabi Musa ya gudu. Shine kuma Musa ya dawo kakkaf ana magana kashe shi. Ya tashi tsif ya kama wa'azi. Ka san dai wajen shahi nawa yana ma Fir'auna wa'azi. Tunda ka san dai wanda ya kai gwarzo. Tunda shugaban wanda zai zo a gaban shugaban wanda daga nan balle ma shugaban kasa ya zai ya ce ma annabin zai kashewa. Wanda ya ce zarga ya kashewa ne. Kaga mutum ya taso yana mai wa'azi. Karamin imani za sa ai shi wa ya riga da ya kwashe shi. Kishin kai kada yake so yayi. To tashi yana mai ya san yana magana ba kashe ba za a yi. To ga Allah kuma ya kare ya ce fa qawlu Allahu sharr. Sai ya atma makaru. Duk bala'in da suka kulla mai Allah ya kare shi kuma ya tsira. Ka ji imani. Eh, imani kenan. Mun gode maka Allah. To ya ce mi? Ya ce wa fatannaka futuna, mun jarabce ka wata jarabta. Ka san da ya shekara 8 yana kiwo da a bashi arme. Kuma aka bashi arma kuma kaji yaya da kyau kyautatawa ce aka yi. Duka annabawan Allah ne masu ilimi. Shi annabin bai tambaye shi kai yaro na ina ba ne ba, kallon shi yake, imanin shi ke kallo, yarda ko kirkin shi yake kallo. Kaji arme kullum yanda ake shi. Ba ina ne gidanku ba, kai na ina ne ba, musamman asalin su ba. Wani asali ke ga mutumin da bai da aikin ƙwarai? Kai ke tambaya. Kai duk ma ina tambaya kuna. Ku ga mu asalin wanda bai da aikin ƙwarai. Allah kare. Allah kiyaye. To kuna ku sani. To. Kaga shi bai tsaya tambaya asalin shi ba, kuma annabin Allah ne ba. Amma diye shi wace ta zo ce kai wannan wanda zaka inna lamina wanda zaka jingana da shi laqawiyyun aminu. Yariya wata ce wannan mai ƙarfi ne, mutumin kirki ne baba. Kuma daga nan ya sa halin ɗaya shi tunda kore ta zo ma wurin Annabi Musa da kuma ya ta zo. Kuma ka san dai ana shayarwa kadai katta ne ta suka ki shiga. Shi ya tarra sun kaurace ba ma hatu kuma. Kala suka ce la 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 fi hatta zuru fi mu ba mu shayarwa sai wa'annan masu shayarwa sun tafi su kawai. Suka ce saboda baban mu tsoho ne mai daraja. Daga nan kada ya ja kai kama shi ya shayar musu duka. Yunwa ta kai mai karo ya koma wurin ice ya ce Allah ya zo ni yunwa nake ji, ina neman mutane. Dan zawa suka gaya ma uban sai uban ce ya je a kawo shi. Allah bai taimaka mai ba. To wannan da ayoyi ne magani na Allah. Mu ma Allah aiki, mu ma Allah aiki. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Mun san da haka. Ko wanda bai sani ba ya san da haka. Wanda ya sani kuma ya ƙara sani ya san da haka. Ka diba duk duniyar nan me ake ki? Muka ce Qur'ani. Me ya shahi mu? Duk nan cikin mutum ba mutum ɗai wanda aka kama aka yi cika so saboda ya ce Qur'ani. Ni da na ce Qur'anin ba a taɓa turo ko ɗan zana ce mala ya gami kacci. Ga man arzikin da ya wuce, ga man taimakon da ya wuce wannan. Dan Allah mutanen nan me za mu musu? Banda addu'a. Ha? Wannan ba taimakon Allah ba ne ba. Ka san dai taimakon Allah ne. Duk wani wanda ya gani yana jin haushi an ce Qur'ani. Gari ba lokacin Shehu mutan gari muna karatun nan ga titi nan. Wani mutum ya wuce kade muna nan. Yana da mota ce ko da ya ga Shehu kasuwa sai ce da ya fi so ya shige mutum da mota. Dan ce ka ce mai jawo wasu Allah ce ne mai albarka. Ai ba tsarin mu ba ne, Allah ne tsarin mu. Allah ne ya ce wa iza qara'ta alqur'ana faj'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati. A'a, wa ya tsare? To ba shi ke tsari ne na Allah. Kuma duk duniya shugaban duniya duka masu hankali ne. Ba ka samun waɗai Wanda ke ni dai ban ga mai ce da Qur'ani. Duk duniya akwai inda ba karanta Qur'ani. To wani shugaba kaje yana ja da Qur'ani? Qur'ani ke ya dama shi ne littafin lahiya. Babu littafi na zaman lahiya kankan kamar Alqur'ani. Gari ba kamar da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna nafs wal ay wal ayn bil ayn wal duk komi ya ce duk ga da za a to ga mun zaman lahiyan da ya wuce a ce in ka kashe wani a kashe ka, in ka cire mai hanci a cire naka, in ka cire mai kunya a cire naka. To wannan zaman lahiya wannan ka cira ka kashe to bi to ga zaman lahiya nan kawai. Allah ƙara mana shi. Wato mu je yaro.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Ya ce falabista kuma ka zauna sini na shekaru yawa fi ahal Madayana, cikin mutanen Madayana. Eh, ya zauna can cikin iyalin Annabi Shu'aib alaihi salam. Eh, ya ce sun masa annan can ko shi ita kuma kaka ka dawo Misira. Ba ya zauna can ba, ya ce suka dawo Misira ala kadarin mu ne muka aiko da sai ka koma Misira da Fir'aunin da ya sa ka hita. Ya ci shi duniya zai bari. Ba haka take ba. To ba shi ya sai tashi daga Misira ba. To shi kuma yanzu ku dawo Annabi Musa alaihi salam, shi Fir'auna zai bar duniya. Ina ruwan Allah. Loli kaji wata. Kaji ba. Kaji wata aya. Ya nemi sai ya kashe shi kadai kuma ba laifin Annabi Musa ba. Tunda dukkan mu nan da Qur'ani muka kuma Qur'ani ce ana kishin kai na kuskure. In ai kishin kai na kuskure an ce a kashe mutum. Daga diya sai azumi kadai. Amma shi nan kadai Fir'auna so yake da an ga Musa a kashe Musa. Ka gane? To kaji. To Musa ya bar garin amma yanzu Fir'auna zai bar duniya. Mu je.
واصطنعتك لنفسي.
Allahu akbar. Duk wannan wakatan labarin nan da ake wa amarya na tsaye. Wannan da ana karantar da mu kan mi goga, kan mi goga, kan mi goga. Duk wanda kuka yi harka da shi ya ce wa da jirani ya tafi. Duk da ka ga daɗe kakkai goga. Bar shi kadai kakka da baka sa abin da tsaye da shi ba. Tunda ya san haƙƙinka. Kaga ya tsaya baka san ko me ya tsaye da shi ba, ba zai ci haƙƙinka ba. To kadi wani shayar karatun nan da ake tana da kuma amarya ce. Sabuwa bil. Ya to ba sabuwa bil ba malam Lawal. Sabuwa bil. A to. Ga imani kiba wanda ai ba musu magana imani. Wannan ba ai wannan imani sai Maryam alaihi salam. Sai ka je wajen Maryam. Eh, sai ka je wajen Maryam kai. Malam Ahmad wanda ce ba ku gode ma Allah. Kariba Maryam budurwar nan kariban da Allah ya karta cikin Qur'ani. Yace wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min al. Duk magana Allah ta yarda ita kuma littattafan Allah duk kuma ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Maryam yarinya wadda ba ta yi armi ba. Yanzu irin wannan karatu ba shi ne ya kamata yara su saka kansu ba. Su saka kansu su gano wannan kakaf wannan bai Allah kaf ba ta taɓa saduwa da namiji ba taɓa arme ba. Ga ta da ɗa Allah ya ba ta wanda duk duniya ko wanda ba ta yi irin wannan ɗan ba. Allah sani ko za a yi ba. Ba haka ba ya da zai kamata su san da haka su kuma su kare kansu. Ba za a ba su irin shi ba, amma zure da za a ba su duka lalatatta ko ta ƙwarai. Wa ya gaya ma? Ba ci nasara ba. To ba to ana ma karatu ake haka ake nuna mai halatta ku yi hatara ga wata wani ga yanda ta yi ga kuma ga abin da Allah ya mata. Kuma duk duniya har duniya ta tashi ba mace da za ta aiwa ba ta san namiji ba in banda Maryam. Babu ita kam kuma budurwa ce kam kuma dalili kawai ita ta da magana maganganun Allah ta gaskata littafin Allah kuma ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Ka zo da ganin mala'ika kana iya zaton wata ce ba ta za ta fara taya shi ba. Da gani zai ce qalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya. Wai mala'ika za ta ga kaga ba san mala'ika ba ne. Ta ce in kai ma mai jin tsoron Allah wanda mala'ika Allah ce mala'iku ba saba saba ma Allah. Ka san da ka zo wurin mala'ika ka zo ƙarshen tsoron Allah. In dai tsoron Allah ne da ka ga mala'ika to an kai ƙarshe. Da matansu da mazansu da ɗiyansu duk ba ɗai mai sabon Allah. Ka ji wata daraja, ka ji wani iko na Allah.
Wani hihi ko na Allah su gaba ɗaya ɗan wuta su mala'iku la ya'suna Allah wa yaf'aluna wa ya gaya ma kaji mala'ika. Shi yasa kadai da sun zaurin kafiri ya bai sallama, ba su mai sallama, a ba su amsa. In ga mala'ika ma ya sallama, kai musulmi ne, sai ma ce salamun alaikum tibtum udkhulul jannata. Amma kai ka za ka ce salama, a sai ce bala inna lakum, kai dan wuta ne tahi, bai karɓar sallama. To kaji, haka Allah taimaka mana. Ina ke bani labari. Yace wastana'tuka, na zaɓe ka kadai. Allahu akbar. Ka ji wannan magana, ka ji wannan magana. Allah ne yake gai bayan da ya ce ya je wa soyayya shiga Annabi Musa alaihi salam. Ka ji wa Allah ya baka san soyayya ba, sai ya ce wa kallama Allah Musa. Ha? Kana ji takaliman, wai magana caccab yana faɗi, Allah na faɗi. Shine takaliman. Kaga ne ta annabi Adam alaihi salam wanda ko abin da ya ce maka wa allama Adam al asma'u kullaha kadai, amma baka ji inda annabi Adam ya mai da mishi ba. Ko akwai malam sani? Ba. Amma kadai shi annabi Musa alaihi salam yana magana da Allah, Allah na magana da shi. Kuma a wannan lokacin sam bai tambayi Allah ba ya ga Allah. Sai da ya zo ya wa'aza suka ce kai manan lumina ka tana da Allah jaharata, Allah da turo ka sai ka gwada mishi. Shine ya kule kadai ya kwashi mutum 70 manyan gari. Eh, manyan gari. Ka san in babban gari an samu kato 70 manya sai ya fi sami. Duk jikokinsu ne da ɗiyansu akwai mai ja. Ya zaɓi 70 kadai suka yi magana da Allah. Ya ce Allah arni anzur ilayka, ni yanzu abin da ke so Allah, na ji magana ka, na ji so bi ki, ya ce so ke in ganka. Ya ce a ba gani na. Duka suka suma. Kaji sai ƙara tambaya sai sun ga Allah. To kaji shi ma sai tuba, ai kaji bai ƙara tambaya ba. To kaji. To duk wannan magana da ake kawai da Allah da Annabi Musa ne, ba mala'ika ne aka.